Ina ɗaukan ka a record, kuma shi zai kasance shaida a kanka, kai Gide Mai Reshe, gobe a gaban kotu. Ka yadda za ka yi bayani ba tozarci?
Zan yi bayani.
To, ka yi bayani mu ji.
Lalle mun yi kidnapping. Da ni da Lawali da Matangali da Bongel, Mai Saje, kuma Mai Saje da Yakubu da Buba Kodo, mun yi kidnapping da Ɓarti, mun yi kidnapping a wajen ƙarƙashin Gawu, wani garin da ana kira a Gawu. Mun kai ta bisa dutse mun ɓoye ta. An kai muna kuɗi 300,000. Mun sako ta. Bayan mun sako ta, an yi raping, an ci ta. Bayan mun sako ta, an ce ta mutu. Sannan wani karsa yana fito, wani yaro yana fito daga arewa, shi ma mun ɗauke shi.
Kwana nawa ta yi a wajen ku?
Shi yaron ko dai matan? Matan kwana 6 ta yi a hannu. Daga nan sai muka je muka ɗauki yaron nan. Da muka ɗauki yaron tare da Baba Tsoho, yana fito daga arewa, shi ma shi ya ba mu target ɗin yaron nan. Bayan an biya mu kuɗi, daga nan ya zo ya dahi kuɗin 250,000. Ni ma aka bani 30,000. Daga nan sai muka haɗa kai a tsakaninmu muka ɗauki tsohon nan, shi ya ba mu miliyan 1. Sannan muka je kusa da Nasarawa muka ɗauki wani, shi ma ya ba mu 600,000. Ɗan uwanshi suka kai muna muka sako shi. Sannan muka zo nan kusa da Duma mun ɗauki wani, shi ya ba mu 450,000. Ɗan uwan shi ya kai muna muka sako shi. Sannan mun zo nan a kusa da Lafai a Gada Biyu, muka je za mu karɓi kuɗi a wani gida, shine ba mu samu kuɗin ba, sai Lawali yana riƙe da bindigan AK na Matangali, shine ya halbe wani yaro daga cikin gidan. Sai muka wace, waya na sai ya faɗi a wurin. Shine ɗan sanda suka yi ta bincike, suka gane waya na ne.
To yaron da kuka harba fa yana ina yanzu? Yana asibiti ne?
An ce muna yana lahira.
Kwana nawa kuka yi wannan matan kuna amfani da ita?
Matan ta yi kwana 6 a hannunmu.